A bidiyon mu na za mu nuna muku ta yadda za ku iya withdraw, ma'ana ta yadda za ku iya cire coins ɗinku na ET, ma'ana ga wanda ya kasance sun riga da sun yi rajista da exchanger ta Super EX, wanda kamar da muka sani, bayan mutum ya riga da ya rajista, za su ba shi wannan coins na guda 10. So da haka za mu ga sun riga da sun yi locking ɗin wannan coins ɗin, mutum ba zai iya cirewa ba. Za mu ga wani ya tara wannan coins ɗin ya kai kimanin adadin wajen $1,000, wani $500, wani $2,000, akalla ana maganar kusa da miliyan da wani abu. So amma wani ya rasa ta yadda zai iya cirewa. A wannan bidiyo ku biyo mu, za mu na muku ta yadda za ku iya yi unlocking, ma ta yadda za su iya buɗe muku, sannan kuma ku iya withdrawing ko kuma ku iya siyar da shi ya koma zuwa USDT. A kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai bako ne, idan ke bakuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu da zarar mun ɗaura. A ga wanda ya kasance kuma sabi ne, su na da sha'awan koyan kasuwancin cryptocurrency. Menene kasuwancin cryptocurrency? Shine kasuwanci na saye da siyarwa na coins. Yadda zaka san menene kasuwanci na cryptocurrency, yadda zaka siya da kuma yadda zaka iya siyarwa, yadda zaka iya gane kasuwa ta faɗi ka siya, da yadda zaka iya gane kasuwa ta ɗaga domin ka siyar. A ta yadda zaka iya shigo da coins ko kuma ta yadda zaka iya transfer na coins daga wata exchange zuwa wata exchange, menene shit coins, sannan kuma menene alt coins da dai sauransu. Sannan kuma muna koyar da wato technical analysis. Shi wannan koyar kasuwanci na cryptocurrency, muna da class da muka buɗe domin koyarwa akan ₦2,000 da ₦500. Sannan class na biyu da muka buɗe shine wanda muke koyar da technical analysis. Idan aka ce technical analysis, ita ce hanyar da zaka bi domin gane yadda kasuwan crypto za ta kasance. Ma'ana idan kasuwa ta karye, kafin ta karye zaka iya sa kuɗi ka siya. Idan kuma kasuwan ta riga ta ɗaga, zaka iya ganewa ta ɗaga, zaka iya siyarwa domin ka samu riba mai tarin yawa. So ga duk wanda yake da ra'ayi, shi kuma muna koyar da shi akan ₦3,000. Za ku iya yi mana magana ta wannan number da ke sama ta WhatsApp, ma'ana WhatsApp number. Akwai jerin topics da zamu koya, zamu tura muku. Idan kun ji kun gamsu, za ku iya biya kuma shigar da ku cikin wannan class namu. A kamar da muka ce, a wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda za ku iya cire wannan coins da aka baku na wato ET, wanda ya kasance coins ne wanda idan mutum ya riga ya rajista a cikin exchanger ta Super EX, wanda idan mutum ya buɗe su bashi token guda 10 a baya, wanda yanzu za mu ga token coins ɗin za su baka guda 5 ne. Idan kuma ka gayyaci mutum, za su baka ma'ana guda 5, shi ma wancan su bashi guda 5. Idan muka duba, za mu ga ba sa ba da dama mutum ya iya cirewa. A wannan bidiyo mun nuna muku ta yadda za ku iya cirewa. A da farko, hanyar mutum zai bi yadda zai iya cirewa nan gurin shine mutum zai yi depositing ɗin kuɗi, ma'ana za ka shigo da kuɗinka zuwa cikin wannan exchanger. A kowane lokaci muna ba mutane shawara wajen shigo da kuɗi, kar ka yi amfani da dala wajen shigowa, domin kuwa idan ka ce za ka shigo ita da dala, shine duk transaction ɗaya za ka tura za su ci maka dala guda ɗaya ne. So dala guda ɗaya kuma za mu ga ta kai 700 da wani abu. So da haka muna mai ba mutane shawara, idan za ka turo dala ka daga wata exchanger, ka sai Tron. Idan ka siya Tron, sai ka turo shi, za ga Tron guda ɗaya za a ɗauka. Shi kuma Tron guda ɗaya bai fi ₦30 ba ne. So bayan mutum ya riga da ya shiga ya ɗauko a wallet address ɗinsa na wannan Super EX ɗin, yadda za ka ɗauko wallet address shine za ka shiga wallet nan gurin. Bayan mun shiga wallet, ga deposit, za mu danna zuwa deposit. Daga ne za mu je mu danna. Bayan mun danna, zai ba mu dama me za mu ɗauko. Za mu ɗauki wallet address na Tron, ga Tron nan. Da haka za mu danna. Bayan mun danna kan Tron, gashi za mu ga me zai tambaye mu, network na Tron, gashi TRC20 gashi. A nan ne ga wajen copy, za ka ɗauka sai ka je ka turo. Bayan mutum ya riga da ya turo Tron ɗinsa, a nan zai siyar da shi. Bayan ka siyar, abu na gaba da za ka yi, ɗan uwa, ta yadda za ka iya cire wannan coins da aka baka na ET a nan gurin shine, wasu na cewa za ka yi spot trading. Idan ka spot trading, za su na buɗe ma. Wasu kuma na cewa za ka turo coins ɗinka daga wata exchange zuwa wannan exchange, za su iya buɗe maka wani percentage. So gaskiya wannan a yadda duba na gani, gaskiya kusan ba sa buɗewa. Ban sani ba dai, maybe ko suke buɗe, wasu kuma ba sa iya buɗe musu. Hanya ɗaya da zaka bi domin su maka unlocking, su buɗe maka yadda zaka iya siyarwa ko kuma ka iya withdraw, shine hanyar futures trading. Bayan ka riga da ka shigo da wannan dalar taka, ma'ana Tron naka, ka sayar koma zuwa USDT, za ka transfer ɗin wannan Tron ɗin ya USDT naka ya koma zuwa futures. Za ka danna nan gurin. Idan mun danna transfer kamar da muke kallo a nan gurin, za mu ga abu guda biyu. Daga sama za mu ga USD USD MUSDT, ƙasa kuma za mu ga spot. So da haka wannan dalar da muke ita, za mu canja ta daga wannan spot ɗin. Idan mun riga mun aje wallet, idan mun riga mun siyar da wannan Tron namu, USDT namu za ta kasance tana spot ne. To da haka za mu canza ta daga spot mu da ita zuwa USD MUSDT nan gurin kenan. So.
To da haka yanzu nan gun zamu danna wannan abin, ga wani abu ne mai kama da 11, saboda wannan spot ta koma sama. Gashi nan zamu danna. Bayan mun riga da mun danna, anan ne zamu iya canja wannan USDT ta koma zuwa futures. A da haka mai da muke kallo, gashi za mu danna nan gurin. Bayan mun danna, gashi za mu ga USD spot ya koma sama, USD kuma ya dawo ƙasa. So da haka za mu danna max, adadin USDT da muka shigo da ita. Gashi mun danna. So muna da USDT 11.66. Da haka za mu danna confirm. Gashi mun danna confirm transfer, kan ke cewa yanzu USDT mu ya riga da ya bar spot, ya riga ya koma futures. Ina ne futures? Wannan gun shine futures. So da haka muna danna, zamu ga me? Zamu ga available balance din mu, gashi ya riga ya dawo zuwa futures. So da haka a nan gurin shine da mutum zai futures trading kuma abu ne wanda yake da risky, ma'ana idan mutum bai iya ba, da haka yanzu zaka nemi kuɗin ka rasa shi. Sai dai zamu ba ku hanyar da za ku bi ta yadda za ku iya yin wannan trading din kuma su sake muku, sannan kuma ba tare da kun yi asara mai yawa ba. A kamar da muke kallo za nan gurin shine kafin mu fara trading din, zamu koma ku ga yadda nawa unlocking din yake, domin mu ga me? Domin mu gani idan mun yi futures din nan za su ƙara mana ko kuma za su ba mu dama mai za su mana, ma'ana za su sake mana wani percentage ko kuma ba su sake mana ba. So da gashi bayan mun riga da mun shigo, so gashi a nan gurin zamu ga gashi ga wato ET na a nan gurin. Na sama nan zamu ga shine wanda nake da shi, ga ET na a 204. Nan na biyun kuma gashi shine wanda suka yi locking, suka kulle. Wannan na ukun kuma shine wanda suka buɗe min. So da haka idan muka duba zamu ga nawa ne a gurin. Zamu ga wannan wanda suka buɗe min, sun buɗe min 0.00, ma'ana 0 guda uku ne a wajen. Sannan me ko kuma bari na mana circle domin mu gane wurin. Gashi nan gurin zamu duba, zamu ga me? Sun buɗe min 0.004841. So da haka yanzu zamu je mu futures mu ga yaya za su ƙara buɗe mana ko ba za su buɗe min ba. Kada manta zero mu guda uku ne, 48 41. So da haka yanzu zamu yi back, zamu koma. A kamar da muke kallon, zamu yi futures, zamu zo mu danna kan nan. Bayan mun danna kan wannan futures din, zai buɗe mana zuwa fuska ta gaba. A nan gurin ba ruwanka da sai ka leƙa ka ga yanayin yadda chart ɗin yake. Abu na farko almuhim da ya kamata ka fara duba, dan uwa, shine zaka lura da wannan abun guda biyu bayan ka zo wajen futures domin a sake maka. Zaka duba wannan gun da aka saka maka 1x, zaka duba wannan gun da aka sa isolated. So da haka zamu taɓa gurin. Bayan mun riga da mun taɓa, gashi zamu bar sa a isolated. Ga cross, ga isolated, zamu bar sa a isolated, sai mu confirm. Nan gun zamu zo mu taɓa wajen 1x ɗin nan, sai mu dawo ga wani abu nan zare, gashi iya yawo, gashi 90x y, sai mu mai da shi zuwa 1x. Muka mai da shi zuwa 1x, sai mu danna haka. Wannan yana da matukar amfani mu tabbatar da cewa mun mai da shi zuwa wannan 1x ɗin kamar yadda na faɗa. The same thing, abu na gaba a nan gurin shine za mu bar wani abun akan open. So da haka sai mu zo nan gun da aka saka market, za mu taɓa kan shi. Za mu ga namu ku kuma za mu ga mai limit ne a gurin. Za mu danna limit ɗin domin mu canza shi ya koma zuwa market. Ga market a nan gurin, za mu danna. Bayan mun riga da mun danna, abu na gaba da zamu yi a nan gurin shine, kar mu manta wancan ina da wanda suka buɗe mun, ina da 0 guda uku, sannan 48 41. So da haka yanzu zan yi me? Zan yi trading. To yanzu gashi zan yi trading, zan duba wannan candlestick ɗin na ƙarshe wani kala ne, red ne. Idan red ne, zan je to selling zan yi. So da haka zan yi back. Bayan na yi back, zan ce me? Yanzu zan yi selling ne. Farko sai mu kama nan gun, ga wannan za mu zo, sorry, ga wannan gun da aka sa count, ga wannan gun kuma da aka saka USDT. Za mu taɓa kan USDT ne. Maybe in yana kan count, za mu da mu taɓa kan USDT. Gashi na taɓa, ya da zuwa USDT. So da haka ga wannan gun da muke gani kamar zare, shi za mu kama. Gashi na kama, na zuke. Hakan ke cewa me? Zan yi trading da duka wannan USDT da ke da ita a 11.66, zan yi trading da ita. So da haka bayan na riga na fita, kai zuwan danna wannan na ƙasan nan, open short, zan danna shi. Ina buɗewa kawai zan je na kulle. So yanzu gashi na danna open short, gashi market na ta buɗe, gashi ya buɗe. Iya buɗuwa, sai mu yi sama mu lura da nan gurin. Iya buɗuwa, nan gurin zamu zo, gashi nan anan zamu zo, sai mu zo sai mu danna close. Muna buɗe zamu danna close. Gashi na danna close. Ga nan gun confirm, zamu danna confirm. Gashi na danna confirm. So yanzu gashi na yi trading. Yanzu haka na yi futures trading, na buɗe kuma na mayar me na rufe. To da haka tun yanzu gashi na riga na yi trading guda ɗaya. To za mu koma da ku domin mu ga ya wancan gun sun sake sun ƙara buɗe min wani percentage ko kuma ba su ƙara buɗe min ba. Gashi za mu koma. Amma kar mu manta da cewa abin da suka buɗe min 0 guda uku ne, sai 48 kuma me, sai 41, 48 41. Yanzu za mu koma, gashi idan muka duba za mu gashi mai sun ƙara buɗe min wani percentage a cikin jerin percentage da nake shi. Gashi sun buɗe. Yanzu gashi ya ƙara dawowa 0.005006. Kun ga nan gurin mai sun ƙara buɗe min wani abu. Idan ban manta ba, a bayan da nawa 48 41 ne, yanzu gashi ya koma 00506. To za mu je mu sake wani trade mu ga za su ƙara buɗe mana. An riga da mun sake dawowa. Abu na gaba za mu yi a nan gurin shi, za mu zo mu sake danna wannan futures din.
Ba mu da ke da wannan futures, gashi nan. A nan gun sai mu dawo danna me, sai mu dawo, sai mu kama wannan abin kawai, shi za mu janyo mu zuge, ma'ana muna nuna cewa me, za mu yi trade na duka kuɗin mu. Gashi na riga da na zuge shi. Ina zuge, sai yanzu danna short. Ina danna short, gashi. To iya buɗuwa zan mayar, zan ƙara kulliya, zan ƙara danna close. Gashi na danna close. Ina buɗe, ga confirm, zan sake confirming. Gashi na sake na buɗe kuma sannan na sake rufewa. Hakan ke nuna cewa me, the same thing, yanzu ma na sake yin wani trading din. Gashi na sake trade. To za haka za mu ƙara koma ga sun ƙara buɗe min wani abu. Kar mu manta, na ƙarshen da suka buɗe min ya koma mai 0 ne guda uku sai 506. Gashi za mu sake koma mu ga sun ƙara buɗe min wanda na sake wani trading din. Fine, mun sake dawowa. Idan muka duba za mu ga me, gashi har yanzu sun ƙara buɗe min wannan trade da na sake yi. Gashi sun sake buɗe, yanzu ya sake dawowa 005172. So haka zaka dinka yi, haka zaka dinka yi, za su dinka yi suna buɗe ma, za su dinka yi suna buɗe ma, za su dinka yi suna buɗe ma, har da zaman to ka riga da ka yi unlocking, ka buɗe, ka iya withdrawing ko kuma me, ka ce za ka iya siyarwa ya koma zuwa me, zuwa USDT. Da haka za mu gwada yin withdraw wannan da aka bani domin ku tabbatar za ka iya cira ko ba za ka iya cira ba. Gashi zan taɓa wallet. Bayan na taɓa wallet zan cire shi. Misali, gashi zan danna withdraw. Bayan na danna withdraw, anan za su tambaye me zan cire. Zan ce musu zan yi withdraw ɗin ET ne. So gashi na danna kan ET. Bayan danna kan ET, gashi anan zan dame, anan zan sa wallet address ɗin ET. To ni ba wannan nake so ba, so wancan ga yaya wancan da nace na yi unlocking za su ban dama domin na samu na iya cire shi ko ba za su ban dama ba. So da haka abu na gaba zan yi, zan zo danna max, ma'ana duka ET da nake da shi. Gashi na danna. Idan muka duba, gashi nan ET, gashi da suka sake, ma'anan kuma ya dawo 0.01. To wannan ita ce hanyar da zamu bi domin mu unlocking din wannan ET namu. Da zaran muna wannan futures din, da zaran mun riga mun yi buying, kawai sai mu fita, ko mun riga mun yi shorting, kawai sai mu fita. Ba jira zaka yi ba, kana danna ko zaka fita. Amma kamar yadda faɗa, kar ku manta da cewa ku mai da hankali akan wannan guraren guda, wannan guraren da na riga na ware. Ka tabbatar da cewa nan gurin ka taɓa shi ya koma zuwa 1. Ka tabbatar da cewa nan gurin iya isolated. Ka tabbatar da cewa ka cire limit ɗin nan, ka mai da shi zuwa market. Wannan shi zai baka dama da zaran ka zo kowanne ka danna, ko ka danna wannan short ɗin ko kuma ka danna wannan long ɗin, to zai baka dama ka rinka me, ka rinka unlocking. Za su rinka suna maka unlocking, suna maka suna unlocking. So haka za su rinka suna buɗe ma har ka tara wanda ka tara, ka ce za ka siyar da shi ya koma zuwa USDT, ko kuma me, ce za ka transfer ɗinsa, ko kuma ka ce za ka ajiye kayanka. So wannan ita ce hanyar da mutum zai bi ya gani, mutum zai bi domin ya yi withdraw. Gashi mun riga mun gwada muku kuma yin practicing a gaban ku, kuma ku riga kun gani. Kai ma ka je kai kuma za ga sun buɗe ma. Amma kar manta ba, idan ka tashi yin futures trading a wannan exchange, dole sai ya kai USDT 10. So da haka ya kamata ka shigo da USDT 10 sha wani abu domin ka rinka, idan da zarar ya je 10 ko ya yi ƙasa da 10, to ba zai yi kuma yanzu ka sake yin futures ba, dole sai ya kai wannan 10. So wannan ita ce hanyar za ka bi ka bi su maka unlocking. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka yi subscribe, muna roƙo da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.